Najeriya, inda rundunar 'yan sandan Najeriya a Kano ta tabbatar da kama wata tsohuwa da ake zargin ita ce silar kwakule ma wani ƙaramin yaro mai suna Mustapha Dahir ido domin yin sihiri. Rundunar 'yan sandan ta ce ta kamo matar ne bayan koke da ta samu daga jama'ar wata unguwa a ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar ta Kano. Daga Kano ɗin ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Tun dai gabanin rundunar 'yan sandan ta Kano ta kai ga kamo matar da ake zargi da baiwa yaron umarni ya samu mata ido don haɗa masa layar zana, ƙungiyar tsaro ta vigilante da ke yankin Ɗan Tsinke da ke kusa da unguwar Sheka su ne dai suka kamo matashin da ake zargi da cirewa wani yaro mai suna Mustapha Ɗayi da ɗan shekaru 10 zuwa 11 ido. Rabiu Suleiman mai matasa shine mataimakin sakatare na ƙungiyar 'yan vigilante da ke unguwar Ɗan Tsinke a Kano, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Kwanakin baya an kama wani yaro an kwakule masa ido guda ɗaya, wanda kuma wannan abin ya tada hankalin dukkanin mutanen unguwa, musamman vigilant, saboda mu ne muke aiki irin wannan, kuma wajibi ne hankalin ya tashi. A binciken namu, yaro ya tabbatar mana da cewa shi shine ya janyo ya kira yaron da aka yi kwakule wannan ido, sannan kuma ya haɗa shi da wani Bafulatani suka tafi, amma dai shi ba a gabansa aka yi ba. To mu kuma sai muka ga ya kamata mu Yanzu yana police station ɗin Sheka, wanda su ne kuma za su ci gaba da bincike.
To yanzu yana
Ba mu san kuma mai binciken su zai ba su. Sai yake nuna wa yaro cewar ai yana so ne ya ba da kuɗin ai mai laya bata, kuma yana tunanin ya samu wuƙa ya je ya kwakuli idon wani.
Daira Ahmad shine mahaifin Mustapha da ake zargi matashin ya cire wa ido, ya bayyana min halin da ɗan nasa yake ciki.
To, ina hali na wahala da ko da ke an je asibiti.
To ya me same shi?
Wani ɓata gari ne kwakule masa ido.
To lokacin da ka samu wannan labari, wani irin hali ka shiga?
Na kaɗu matuƙa da gaske, na kaɗu matuƙa, iya kaɗuwa na kaɗu.
To me zo maka rai?
Wallahi raina ya ɓaci ƙwarai da gaske gaske.
To kamar lokacin da ka zo ka hau kansa, me ka fara tunani?
To, abin na fara tunani, dan ni lokacin da gaya min na ɗauka ma ya rasu. To da na zo asibiti na same shi kuma sai na ga ina kusan cikin hayyacinsa ma, tunda ana magana da shi ya faɗi duk abin da ya sani.
To kamar yanzu ba da aka kai shi asibiti, shin ya lafiyarsa take?
A ya samu lafiya, duk komai yana yi, yana cin komai kuma yana yin komai, sai dai rashin idon kawai.
To yanzu menene fatan ka?
To fata na hukuma ta yi adalci.
SP Abdullahi Kyawa shine kakakin 'yan sanda a Kano, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ja hankulan al'umma da su dinga sanya idanu kan abubuwan da ke faruwa a kewayensu don kauce afkuwar irin wannan lamari.
An tsinci wani yaro almajiri ɗan kimanin shekaru 12 yana kuka akan cewa an sa wuƙa an cire masa wato ido, wanda Allah ya bamu nasara wato jiya ranar 29 ga wannan wata uku na shekarar 2022 aka kai ga nasarar kama matashin da ake zargin shine ya kama wannan yaro, wato ya ɗaure shi sannan kuma ya yanke masa idan nasa, wanda an same shi ne da taimakon 'yan kwamiti na unguwa. Yanzu haka dai bayan kama shi ya bamu bayanai da dama, shine ya ɗauki wannan almajiri ya fita da shi ya ɗaure shi ya sa wuka ya yanka idan, wanda ya ce akwai wadda ta sa shi ya je ya ɗauko wai za ta yi masa asiri. To ita ma yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda.
Ko a makon da ya gabata sai da aka samu wani matashi da ya tura 'yar uwarsa cikin rijiya a yayin wata takaddama da ta kaure tsakaninsu. Lamarin kuma ya faru ne a yankin karamar hukumar Rimin Gado a Kano. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To an gaishe da Khalifa Shehu Dokaji. To bari kawo muku wasu saƙonni da kuka aiko mana kafin rufe shirin. Akwai saƙon da ke cewa muna jajantawa 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar harin bam.